Kwankwasiya, wallahin rediyo a Twitter muryar Kwankwasiya, wallahin rediyo a IG muryar Kwankwasiya, wallahin rediyo.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na muryar Kwankwasiya Najeriya Radio Online. Shirin da yake tattaunawa da jagororin Kwankwasiya a wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya a Najeriya, jiha, ƙananan hukumomi, mazaɓu, domin dai su zo su tallata manufofi da aƙida na jagoran masanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Mukan gayyato muku ƙungiyoyi 'yan gwagwarmaya domin dai su zo su ma su faɗi yadda suke gwagwarmaya wajen ganin tallata manufan jagora Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da kuma yadda ƙungiyarsu take yi wajen ganin tafiyar da Kwankwasiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Sunana Nazir Goron Dutse da zan jagoranci wannan shiri. Akwai shafinmu na YouTube channel wanda za ku kalla kai tsaye, wato Muryar Kwankwasiya TV YouTube channel ɗinmu kenan. Akwai Facebook ɗinmu na Muryar Kwankwasiya NIG, akwai Facebook Muryar Kwankwasiya Najeriya, akwai Telegram da Twitter Muryar Kwankwasiya, akwai shafinmu na Telegram da WhatsApp a 07065394422. Kamar yadda muka rubuta muku a shafukan nan namu cewa za mu kawo muku hira da ɗaya daga cikin ƙungiyoyin Kwankwasiya a wannan jiha tamu, ko mu ce a ƙasa tamu ta Najeriya, wadda take gwagwarmayar ganin ƙwato 'yancin talakawan Najeriya ko ta wayar da kan al'umma ta ɓangarori da dama a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wato Kwankwasiya Media Vanguard. Ga duk wanda yake bibiyar shafukan sada zumunta ba zai rasa ji ko ganin wannan ƙungiya da take fafutuka wajen tafiyar da tafiyar Kwankwasiya a cikin wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya ba. Idan mai bibiya ya bibiye su kamar yadda suke tarurrukan su da dama dai, wasu abubuwan dai tunda za a ce ga ciyaman ga sakatare duk suna cikin wannan shiri namu, za a je daga bakinsu. Muna tare da ciyaman ɗin wannan tafiya ta Kwankwasiya Media Vanguard, wato Albert Ɗan Sarki, da sakataranta wato Ambassador wanda aka fi sani da Awwalin Yayo. A sun riga shi shigo. Ciyaman, mune maka barka da shigo a wannan shiri namu a karo na farko.
To jama'a, assalamu alaikum.
To sakatare, mune maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To bari mu fara da ciyaman. Ciyaman, idan muka tambaye ka cewa wannan tafiya ta Kwankwasiya Media Vanguard da ka kafa ta, ta yaya aka yi ka yi tunanin ka ƙirƙiro wannan tafiya ta Kwankwasiya Media Vanguard kuma ka ga ka tafi da ita a wannan jiha, ma na ga yanzu ta haura ƙasa baki ɗaya? Me ya baka karsashi da tunanin ganin ka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Vanguard?
To jama'a, assalamu alaikum. A kamar yacce kuke ganin dai, wannan ƙungiya da ake tare da ita, Kwankwasiya Media Vanguard, ƙungiya ce mai tarihi wacce ta ɗauko asali tun shekaru da baya da dama da suka wuce.
Na'am.
A da sunan ƙungiyar nan ba haka yake ba, don in na tuna mun fara gudanar da wasu abubuwa na ƙungiyar nan da cikin gida, ma'ana iya WhatsApp.
Na'am.
Muke tattaunawa i junanmu, muke yaɗa manufofi na jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda wannan zai kawo shawararsa, wannan zai kawo. A haka muke haɗawa a cikin gidan, muke tattaunawa i junanmu har mu ɗan samu mu zauna a unguwa.
Kace cikin gida.
Na'am.
Cikin gida kamar wanne kenan?
Kamar ina nufin
Area ko kuma mazaɓarka ko kuma ƙaramar hukumar ka?
Mazaɓata nake ma magana.
Na'am.
Wato ɗan dago kenan.
Na'am.
Mu zauna mu ɗan tattauna, a zauna haka a ɗan sha lemu, a yi hira, a fito da wasu abubuwa muhimmai da jagora ya yi aiwatar a cikin gwamnatinsa.
Na'am.
Mu ga mu kuma wane irin gudunmawa za mu ba wa na ƙasa waɗanda suke tasowa a irin aikin jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ta ya za a yi a tallafa musu su ma mu ga an ɗora su a wannan abin da muka ga jagora yana yi.
Na'am.
A muka ɗauko wannan Muka fara yin shi cikin ikon Allah, gida yana ɗan bunƙasa, sai muka kawo wani tunani, to ya za a yi mu fara taimakon junanmu.
A lokacin da kuke tattaunawa da su 'yan cikin gidan da kuke ta gurfa wasu, kamar suwa da wawa kuke tattaunawa da su kuka yi ƙirƙiro tunanin a ce kun zama da ita ƙungiya?
Yauwa, da farko dai gaskiya lokacin da na yi creating ɗin wannan ƙungiya, muna ɗan tattaunawa a junanmu da haka waɗanda na sa members a haka, sai na ga to a'a, ai akwai masu gidanmu waɗanda suke da kishin tafiya kuma suke kashewa tafiyar kuɗi.
Na. Na.
Sai na ga ai ta ya kamata a ce na je na sanar da su cewa fa wannan ƙungiya an fa buɗe ta, kuma wannan ƙungiya tana ƙarƙashin ikonsu.
Mm. Mm.
Tunda ka ga duk tafiya da za ka yi, in kana son ƙwarin gwiwa sai ka fito shigo da manya a ciki wanda su za su baka ƙarfin gwiwa.
Mm.
Wani abin in za ka zo za ka yi mistake, su za su ɗora ka su gyara ma tafiyar ka yacce za ka tafi da al'amuranka su tafi akan daidai.
Na, na.
To kuma da alabashi da na je na kai musu wannan tsari, wanda akwai Alhaji Auwalu Usman Anyayo, wanda shine ciyaman na Kwankwasiya ɗan Dagwawat, kuma muna kiransa da ambasada na wannan ƙungiya.
Mm. Na. Mm.
Na je muka yi shawara da shi, na gaya masa cewa ga fa ƙungiyan nan da muka kafa ta fara abubuwa masu muhimmanci.
Na. Mm.
Sai ya ce a wannan abu ya burge shi, kuma daman irin wannan abun mu ma muke so mu ga mun kafa wanda za mu dinga kawo unguwanmu ci gaba.
Mm. Mm.
Ya ce lallai lallai wannan abu ne mai mahimmanci, kuma ya kamata a ce shi ma Alhaji Mustapha ka sanar da shi.
Mm.
Wato wanda shi ma muna kiransa da sarkin yaƙin Kwankwasiya na wannan ƙungiya kenan ta Kwankwasiya Media Vanguard.
Mm. Mm.
Da na je na sanar da shi, shi ma ya yi maraba da wannan 100% a cikin wannan tafiya, kuma ya suka ce insha Allah babu wani abu da zai gagara a cikin ƙungiyar nan, a ci gaba da rainanta.
Mm. Mm.
Su kuma duk wata gudunmawa da ya kamata a yi, wacce za a kashe da kuɗi ne, da lafiya ne, da abin hawa ne, da lokaci, duk sun ɗauke wa wannan tafiya ta Kwankwasiya Media Vanguard.
Mm. Da lokaci. Wa'annan mutanen ƙwaya biyu su suka ƙarfafa ma gwiwa.
Ƙwaya biyun nan kenan. Yawwa, su ne wa'annan, su suka ƙarfafa min gwiwa akan tafiyar Kwankwasiya.
To da ka samo ragon da za ka yanka mata suna, wane suna ka raɗa mata?
Na. To a lokacin dai da na tsaya na yi tunani, sai na ce a'a, wannan ƙungiya bari in sa mata Kwankwasiya WhatsApp Vanguard.
Na'am, na'am, na'am.
To da na sa mata Kwankwasiya WhatsApp Vanguard, alabashi muna tafiya har ta kai ta kawo wani lokaci muka yi tunanin ya za a yi a cikin gida mu ɗan ƙirƙiri wani kamar zaɓe haka, wanda nake tunanin za a yi fitar da speaker, PRO, sakatare.
Mm.
Muka tattauna i junanmu a wannan group na WhatsApp.
Mm.
Sai aka shigo da yake kasan group aka ce maza da mata duk sha'awar tafiyar Kwankwasiya suke yi, an shigo da su, kowa zai ga ya za a yi, yauwa, shi ya zamanto shi ma yana da wani wannan a cikin tafiyar, yana da kamar mukami.
Mm. Mm. Karsashi daɗi. Karsashi. Yauwa.
To aka zo aka yi wannan competition, alabashi da yawa mutane suka ɗan ci, a wasu da ba su ci ba ba suke jin ayya za a ce ba su ba a zaɓe su ba suna ci.
Suna cikin gida a ce su wasu eh.
Sai wani ce ai ba haka ba ne, ita tafiyar Kwankwasiya tafiya ce guda ɗaya, da wanda yake da mukami da wanda ba shi da mukami duk sunansu ‘yan Kwankwasiya.
Mm. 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 Na'am.
Bambancin dai duk wata tafiya ai akwai shugabanci, shi kuma shugabanci ba ƙarya ba ne.
Na'am, na'am, na'am. Mm.
To na samu dai waɗanda ba su cin nan ba suka fuskance ni, muka zo muka haɗa kai ake wannan tafiya har ta kai ta kawo.
Mm. Mm.
Sai na ji wancan ɗan local government ya ce min, ciyaman sani a wannan ƙungiya taka tsarin ta ya burge ni, ciyaman sani a kaza.
Mm.
Sai da ta kai ta kawo yau a cikin Kwankwasiya Media Vanguard babu wannan wani local government da ba mu da members.
Mm. Mm. To ciyaman, a nan za mu ɗan ajiye ka kafin mu dawo mu ji yaya ka ɗora ita Kwankwasiya Media Vanguard ɗin.
To shi kenan, to ba matsala.
To bara mu koma ga shi sakatare, wato ambassador Awalin Yayo. Idan aka ce maka ka ji yadda shi ciyaman ya ɗauko bayanin yadda wannan ƙungiya ta kafu da kuma yadda aka yi tiri-tiri har aka ga wannan tafiya ta Kwankwasiya ta kai gaci. Aikace-aikacen ƙungiyar, in aka ce maka sakatare, duk wani harkar rubuce-rubuce Da kuma wani shiga da fice. Dama aka ce da ciyaman da sakatare a ce bakin su ɗaya ma, tunda za su iya kashewa su rufe. To me wani aikace aikace ita ƙungiyar ta fara yi a ƙasa, tunda shi ma ya faro mana da ƙasa, kamar ga mana da ƙasan wani aikace aikace ta zo har ta zo inda shi ciyaman ya tsaya mana daga yake ba mu wannan bayani.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ita wannan ƙungiya dama ai asalin ta din da kamar yadda na faɗa taimakekeniya ce. Hatta abin ya ƙi bunƙasa da taimakon ya fi ƙarfin a taimaka iya na gida, sai mun ja wasu ma. Abin da sa muka jano wasu ko damar yan iya a cikin lokanmu ne.